Ɗan majalisa na jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar birni, wato Kano Municipal, cewa ya kai motion a majalisa a zo a yi, yana neman a zo a yi titi daga Ƙofar Mata abin da ya zo filin Idi, ya fito Dukawa, ya kai 'Yan Mota Junction. Sai abin ya bani mamaki, muna shekara ta biyu, wanda ko da yake cewa ya kai motion, tuni mai girma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar birni na jiha na ƙasa, wato Injiniya Sagir Ibrahim Koki, ya tun ba da wannan aiki. A lokacin da aka zo ana ƙalubalantar ka ayyukan da kai a shekara 2 da watanni, baka ajiye allura guda ɗaya a wata mazaɓa ba, sai titin da aka bayar da shi ana shirin aiki, wai sai ka ce ka kai motion majalisa waya zo a yi. Yan ƙaramar hukumar birni suna tambaya, a shekara 2 kuɗin da aka bayar na 2014 da 2015 yanzu ina aka kai su, me aka saya?
Na rantse ma da Allah, yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduja. Ai ya zama na gari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na
To da muke tare.
Kana tare da Dr. Ibrahim Alamin Hujja.
To me ake tafe da shi?
Na zo ne in yi hannunka mai sanda ga Limamin Runto, ɗan majalisa na jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar birni, wato Kano Municipal, akan abin da ya zo ya faɗa cewa ya kai motion a majalisa a zo a yi, yana neman a zo a yi titi daga Ƙofar Mata abin da ya zo filin Idi, ya fito Dukawa, ya kai 'Yan Mota Junction. Sai abin ya bani mamaki, muna shekara ta biyu, wanda ko da yake cewa ya kai motion, tuni mai girma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar birni na jiha na ƙasa, wato Injiniya Sagir Ibrahim Koki, ya tun ba da wannan aiki. To Kano Municipal tana da faɗi, akwai gurare da ake buƙatar ayyuka. A lokacin da aka zo ana ƙalubalantar ka ayyukan da kai a shekara 2 da watanni, baka ajiye allura guda ɗaya a wata mazaɓa ba, sai titin da aka bayar da shi ana shirin aiki, wai sai ka ce ka kai motion majalisa waya zo a yi. To 'yan majalisar ƙaramar hukumar birni, 'yan ƙaramar hukumar birni suna tambaya, suna tambayan mu, kuma sun wakiltar mu tambaye ka, a shekara 2 kuɗin da aka bayar na 2014 da 2015 yanzu ina aka kai su, me aka saya?
Wai dakta, Akwai laifi idan ya zayyano muku irin a ƙudure-ƙuduren da yake miƙawa a majalisa domin ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar birni?
Me da shi? Bayan haka sananne ne, duk ɗan Najeriya ya riga waye, kowa ya san ana ba da kuɗi na kaje ka yanki ka aika. Kuma muna tuhumar cewa shi kanshi an ba da sama, kuma mun sani an ba da sama da miliyan 100 da wani abu, aka ce kowa ya je ya duba aikin da zai a yankinsa. Amma yanzu a kaf ƙaramar hukumar birni babu allura guda ɗaya da aka nuna mana a wata mazaɓa da sunan ɗan majalisar jiha.
Ko dai kai baka gani ba.
Sai yanzu, a'a, to ai yanzu ni a Koki nake, a birnin nake, tambaya nake, ko kai ka sani sai ka nuna mun allura da aka jingina aka ce daga ɗan majalisa ne na jiha. Wannan shine wakilci? Kuma yanzu wannan aikin da za a yi an ce ana shirin yi, sai ka je ka kai motion, madadin ka kai ga gurare da ayyuka da dama da ake tuhumar kai, ga haƙoƙika, ga mu'amala da sauransu. Me yasa ba za a duba abin da ya kamata a yi ba domin ci gaban al'umma?
Shi titin al'umma ba sa buƙatar sa?
To idan titin dama ana titi biyu guri ɗaya, wane ya yi sai wane ya zo yi, ko kuma dan ka je wane ya ce zai yi sai ka ce kai ma za ka zo ka yi.
Shi ma bai fara Wanda yake na farko aka zo aka fara.
Shi ba fa yi zai ba. To ga wanda an riga an gama shiryawa, ga kuma wanda yanzu kake kai motion. Motion za ka kai ko kuma zuwa za ka yi ka fito da kuɗin da ake binka na shekara 2? Duk kuɗin da aka bashi muka ce ya fito da shi na shekara 2 ne yayi, ko iya motocin ne da yawo America da sauransu su ne aikin da yawa karamar hukumar birni? Tambayar da muke kenan. Da haka wannan shine na zo in yi magana akai. Sannan kuma sai in ƙara tambayarsa bayan wannan ayyuka na kuɗaɗen shekara 2, na ƙara tambayarsa, shin dama ana ba kai motion ga aikin da an riga an shirya yin sa? Wannan shi ma ci gaba ne, kuma don ƙaramar hukumar birni ake yi.
Amma dakta, duka da Koki da Daneji dukansu 'yan jam'iyyar NNPP, kuma tsarin tafiyar Kwankwasiya suke yi. Menene dalilin da zai sa ku a matsayin ku na magoya baya ba ku yi tunanin yaya za a haɗa kai ba, a yi aiki tare a ciyar da Kano Municipal gaba? Kuke zuwa da irin wa'annan
Ai haɗin kai abu ɗaya ne. Abin da ake buƙata ga shugaba, mutunta mutane, Yadda da mutanen da suka yi ka, shi fa zuwa aka yi shi. Ya sani karamar hukumar birnin nan su suka bayar da shi a matsayin wakilci. Shin ya karɓi wannan amana wanda suka ɗora ka suka kai ka akai, ka mutunta su? Sannan wakilcin da suka saka ka yi, ka yi me ka yi? Shi ne tambayar da muke a yanzu. Ai ba matsala ce ta rigima ba, matsala ce ta an wakilta ka, al'umma sun wakilta ka ka jagorance su. Ka je kana wakilci, ba sa ganin me kake yi.
Al'ummar karamar hukumar birni fa ba su ce ba a yi musu aiki ba.
Ga ni yanzu shugaba ne.
To ai kai hamayya kake.
A wace hamayya? Kace fati ɗaya. Ai dan APC ne shi ko dan menene shi? Ai dan Kwankwasiya ne shi. Sannan gwamnati yake yi, sannan shugabanci yake yi, mu ma shugabanci muke yi.
Kun zana
Da haka sai muka tambaye shi, mu muka zaɓe ka, mu muka yi aikin da ka kai gaci, muka ce me kai, me kake yi? Sai dai ka zo idan wani wanda aka san alkhairinsa a ƙasa. Yanzu Injiniya Sagir Koki, tun da aka kafa ƙaramar hukumar birni ba a taɓa samun mutumin da yake aiki irinsa ba. Titina, hatta wannan gurin da yake caje titi, in ka duba daga bakin ƙofar Wambai zuwa abin da ya shiga cikin Umalfa ya fita, ya yi titin. Wannan titin ko bai wuce kilomita 1 ne da yan kai, bai ma kai kilomita 2 ba. Sai ka je kuma ya ce zai zo yi, bayan ya ba da sanarwa sai ka ce wai kai ka kai motion majalisa. To wannan shi ne mai rigima ko wanda ya ce ga riga shirin? Sannan kai ana bin ka bashin kuɗaɗe da ake tattala ana ta tura ma, ba a gansu ko ina ba, sai dai a ga yaron ka ɗaya da mota, kai da mota, sai dai jibi a jika kana London.
Kuɗaɗen nan shi aka ce a zo a raba wa mutanen karamar hukumar birni ko a zo a yi musu abin da
To ai aikin muka ce ina allura guda ɗaya daneji wadda aka rubuta mata daneji ne, allura guda ɗaya da aka ajiye da sunan daneji. Kai ma ina tambayar ka ɗan jarida, ka nuna mai ita a wace mazaɓa take, allura da aka ajiye ɗan majalisa jiha ne yayi.
Da aikace aikacen nan da
To ai kana ce aikace aikace, faɗi yanda in faɗa. Na ce Sagiru ya yi titi, ya sa sola, ya sa sola fitila, ya yi rijiyoyi bohol bohol, tanki tanki daban-daban, ya zo ya ɗauki mutane ayyuka, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai kai ma ka ce min ai ya yi kaza, ya yi kaza. Yanzu ga kwanan nan ma ga kuɗin da ya biya 'yan makaranta daga Yola, ya biya musu. Ga sauran wanda gwamna ya rage 'yan jami'a ta nan biyu ke wanda gwamna ya biya wani abu, shi kuma ya biya sauran sashen ya karasa biya. Wanda shi sun yanta wannan alkhairi, wanda kuma shine tsarin Kwankwasiya, taimakon al'umma, samar da aiki.
Iya wannan kudirin da ya shigar na a zo a yi muku wannan titi, ai shi ma wani babban
To ni tambayar da nake, wai dama ana kuduri saman kuduri? Yanzu kai na zo ina gini sai ka ce To a majalisar tarayya misali, sai na je na ce a fati ɗaya, sai na ce zan yi kaza, ni zan yi, na tun gama, sai kai ka zo ka ce wai ka kai kuduri a yi.
ka a majalisar jiha ne, wancan a majalisar
To me haka yake nufi? Me wanda yake nufi a siyasance? Kai baka zauna da lafiya da mutane ba, baka mutunta wanda suka zaɓe ka ba, baka yi mu'amala irin ta gari ta birnin ta wanda ake cewa a matsayin ɗan ƙaramar hukumar birni da ya kamata a samu wakilci na gari tare da mutunta mutane, zaman lafiya da kowa. Hatta ƴan uwanka ƴan siyasa da suke da kujeru rigima kake da su. Yanzu kai ne rigimamme ko mu ne rigimamme?
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ƴan ƙaramar hukumar birni su yi wa kansu, mutane ne masu albarka wanda suka yi wayayyu, kamar yadda ake cewa hukumar birni. Sun riga sun sani, kowa ya duba abin da idanunsa ya gaya masa. Ba zancen Kwankwasiya ake zance ita muke, amma fa a Kwankwasiyar ma a yi tsifa da rairaya, ka duba wanda dama bai gurbi ne kawai a cikin Kwankwasiya, ku cire shi kawai kan layi.